Waɗannan surori guda bakwai za su canja maka rayuwa ko kuma za su canja muku rayuwa. Sannan albarkacinsu zai sa duk abin da mutum yake da buri a kai a rayuwar shi, wannan abu zai tabbata darajar waɗannan surori, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida na wayannan surori masu matuƙar daraja da albarka, wanda insha Allahu alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, darajar wayannan surori, mutum rayuwar shi zai canja daga kunci zuwa farin ciki, daga talauci zuwa arziki, daga cuta zuwa waraka, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan surori suna daga cikin manya-manyan surori masu daraja na Alkur'ani, wanda dukkanin harafi guda da ke cikin Alkur'ani waraka ne, arziki ne, buɗi ne, haske ne ga duk wanda ya riƙe ta da ya riƙe wannan da yaƙini kuma da sakankancewa, don ba mu ne mai yi ba, Allah ne mai yi. Kowa dama ya fuskanci abu, ya ɗauki ayar Allah, to fa Allah ya nufa da shi. Wanda duk sanin kanmu da muke yi, Allah ya fi mu san, Allah shi ne yake son mu fiye da yadda muke son kawunan mu ma gaba ɗaya. Dan duk abin da Allah ya ce mu bari, to ya ce mu bari ne don amfanuwan kanmu. Sannan duk abin da ya umarce mu, ya ce ya umarce mu ne don amfanuwan kanmu, don saboda yawan saɓa ma Allah ba zai rage mai komai daga cikin mulkin shi ba. Sannan yawan bautan mu ba zai ƙara mai komai ba, sai dai mu ya amfanar da mu. To kullum dama haka abin yake. Shi Allah wadatacce ne, baya buƙatan komai komai daga gurin kowa. Sannan mu ne masu nema muke buƙatan komai daga gurin Allah. A kullum mu ne masu buƙata muke buƙata a wajen Allah. Shi kuma Allah wadatacce ne, baya kuma buƙatan komai. To kuma Allah yana jin, yana fushi ga duk wanda baya roƙon shi, baya fuskantar shi da addu'a da neman wannan. Sannan kar mutum ya gaza, duk ƙofar da ake ƙwanƙwasa ta, to fa wataran za ta buɗe, wataran za ta buɗe. Sannan mutum kullum yadda muke faɗa, mutum ko da yaushe ya fahimci kanshi. Sannan in ya fahimci kanshi, ya san shi ko shi wane ne, to insha Allahu ko yaushe rayuwa za ta mai sauƙi a kowane hali. A yi haƙuri, yawanci muna yin wannan recording a wuri mai yawan hayaniya. To kamar yadda muka yi bayani, muna samu, ai muna amfani da damar da muke da shi ne, da in ba haka ba wani lokaci ba za mu samu mu kawo muku irin waɗannan fa'idodi ba. A dai yi haƙuri akan haka. To waɗannan surori ne guda bakwai da mutum zai riƙe, wanda insha Allahu in ka riƙe su za su canja maka rayuwa. Sannan duk abin da kake da buri ko kuma kake ta ganin cikan lamarin ko kuma yiwuwan shi, to insha Allahu wannan buri naka zai cika, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ana fara shi ne ranan Asabar.
Ake karanta waɗannan surori guda bakwai. Surorin su ne kamar haka: Suratul Fatihi, Suratul Yasin, Suratul Waqi'a, Suratul Rahman. Sannan yadda za a yi amfani da waɗannan surori, ana farawa kamar da na faɗa ranar Asabar. Ranar Asabar sai mutum ya karanta Suratul Fatihi, inna fatahna laka fatahan mubina, zuwa ƙarshe. Ranar Lahadi sai mutum ya karanta Suratul Yasin. Ranar Monday sai mutum zai karanta Suratul Waqi'a. Ranar Talata mutum ya karanta Suratul Rahman, Ar-Rahman allama al-Qur'an. Sai ranar Laraba Suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Sai ranar Alhamis mutum zai karanta Suratul Mulk, tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ranar Juma'a mutum ya karanta Suratul Sajda. To insha Allahu mutum ya karanta wayannan za a dace. Sannan wayannan surori guda bakwai ana karanta su kuma a ruwa, ana karanta su a ruwa a shayar da mara lafiya da shi. A riƙe wannan insha Allahu duk abin da ke damun mara lafiya ana karanta mai wayannan surori, ana tofa a ruwa a bashi ya sha. To insha Allahu za a nemi ciwon, ko da an rasa yadda an rasa maganin wannan ciwo, to wayannan surori suna da tasiri akan duk wani cuta da mutum yake ciki ya rasa mafita a kai. Ana iya karanta wayannan surori, ana iya karanta wayannan surori guda bakwai a ruwa a bashi ya sha. Sannan adadin da ake karantawa wayannan surori shine ƙafa huɗu, ƙafa huɗu. In za a karanta wa mutum ne a tofa mai a ruwa a bashi ya sha, za a karanta ne ƙafa huɗu. Wayannan surori guda bakwai kamar yadda suke a jere: Suratul Fatihi, Suratul Yasin, Suratul Waqi'a, Suratul Rahman, Suratul Jinni, Suratul Mulk, Suratul Sajda. Za a karanta ƙafa huɗu a bashi ya sha. Haka wancan da muka yi bayani a kan duk abin da mutum yake so, ko kuma wanda zai canja mai rayuwa, ko kuma wani abu ne yake da shi yake da buri a kai Allah ya cika mai, to ka riƙe wannan sirri kana karanta wa'innan surori. Adadin dama karanta suran in ran Asabar ne sai ka karanta Suratul Fatihi ƙafa huɗu kenan. Ranar Lahadi Suratul Yasin ƙafa huɗu, ranar Monday Suratul Waqi'a ƙafa huɗu, ranar Talata Suratul Rahman ƙafa huɗu, ranar Laraba Suratul Jinnu ƙafa huɗu, ranar Alhamis Suratul Mulk, tabarakallazi biyadil mulku, ƙafa huɗu, sai ranar Juma'a Suratul Sajida. To wannan haka fa'idan yake insha Allah. Ko me ake so za a dace alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.